To, Hanne. To me kuma ya dame ki? Naga kina ansa da kyar.
Malam ne abinka ne ya ishe ni wallahi, ka sa kaina sai ciwo yake. Ka ce hui, ka ce hu, ka ce haba. Yana da ita yin ta kamar cin kwan makauniya. Ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, ya kukan uwa.
Da ne miki magana kawai shine sai kanki ya kama ciwo?
Duk ka bi ka ɗaga min hankali, ba dole kaina ya ciwo ba.
To, Hanne, Hausawa sun ce rana ba ta ƙarya. Jiya ga yadda muka yi da ke. Yarinyar nan na yi mata miji, na zo na gaya miki, kika zo magana ki tai karo da tawa, kika ce ai miji ya zo, waye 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 mutu waye farko. Na haƙura na ƙyale ki dan na san ƙarya dole sai ta ƙare. Kika ce a bari sai yau, to ga yau bai zo ba. Me abin yi?
Ai malam, yaron nan tun da kaga bai zo ba akwai wani abu. Na fa gaya maka yaron nan ba a ƙasar nan yake zaune ba, a wata ƙasa yake. Dirarsa kenan a ƙasar nan aka ce ai ga halin da ake ciki, na gaya maka ya taho, ya ce ba za a yi ba shi ba. In kai haƙura zai zo. Ƙarshen ta wannan rubutu da yara suka yi masa a mota shi ya tafi ya je a gyara. Ka san abinka da an taɓa dukiya. Ai haƙuri man, zai zo, sai ka ce neman kai ake da ita.
Shin wai ke Hanne ba ki da hankali ne? Kina ɗauka cewa duk mutumin da yake wata ƙasa ba nan inda muke ciki ba shine mutumin arziki, ƙasar wajen banza?
Ni ba haka na ce ba.
Kuma da kike cewa wani neman kai, ni neman kai nake da Zainab. Dalili shine duk mutumin da ya haifi ‘ya ta kai munzalin da Zainab ta kai, bai yi neman kai da ita ya haɗa ta da wanda ya kamata aure ba, ai ba mutumin arziki ba ne.
Gaskiya ne.
Kin san dai ba za mu jiƙa ta mu sha ba, kuma ba za mu ci gaba da zama da ita a gida a haka ba.
A jira ya zo to.
To ban gane, yanzu zauna zan yi kullum ki gaya min cewa sai gobe, sai gobe, sai gobe. Ni yanzu kin ga shi wancan yaro ne mai hankali, mai ibada, mutumin arziki, kika kukkushe shi saboda ke abin da yake ranki abin duniya ne kurin a ranki. Shi kuma yaro ne mai fahimta. Yanzu wannan da kika yi ƙaryar bai zo ba, shi kuma wancan bai zo ba, amma shi ni ne na tokare shi. Domin inda na ce ya zo zai zo ɗin. Kuma yanzu in na ce masa ma ya haƙuri zai haƙura, tunda dama ni ne na kai masa ta yi.
Dama talla aka kai to.
Yi ai tallan ba haram ba ne, in dai mutumin arziki za ka yi wa talla nawa aka kawo nan gidan kika siya. Kuma ni yanzu tallan ma na fi so wannan yarinyar kafin Allah ya kawo lokacin da za a mata aure ta koma wannan toye-toyen auren. In an yi sa'a a nan wani mutumin arziki ma sai ya ganta. Duk wanda ya ganta tana toya awara ai ya san cewa 'yar mutanen arziki ce, idan ta zo gidansa ba za ta ringa ɗora masa wasu nauye da bai kamata ba. Kuma eh, haram ne?
Awara.
To, sai me?
Ni dai kawai a haƙura ya zo ɗin tukunna, ni ba ka ga kaina yana ciwo, ka duk ka takura min, ka uzura min, ka sa kaina. A haƙura yaron nan ya zo tukunna, in ba ta kasance ba sai ka ci da abin da za ka ci.
To ba haka kika gaya ba jiya, kuma yanzu kike sake gaya mun?
To an ga jan haƙuri ne yasa unguwar mu cewa me aka samu, ko ba haka ba? A jira a gani mana. Haba.
Yawwa. To, sannan muna ainihin matuƙar girmama lokaci, domin lokaci a gurin ɗan adam abu ne mai daraja.
Gaskiya.
Mutane ne ba sa ganewa.
Ni kuwa na san haka. Yanzu fita za ka kenan.
Eh, wato yanzu ai zan ainihin yi azama in je masallaci in kira sallar la'asar. Idan na je masallaci muka idar da sallah, daga nan kuma sai in ainihin tafi ainihin shago.
Haka ne?
Eh, insha Allah. Don haka kamar yadda aka saba, da Allah kar a gajiya, a ci gaba da yi mana du'a'i ana faɗa wa Allah ya kawo alkhairai.
Ai addu'a kullum a cikinta nake, kuma kullum ine maka addu'a. Idan ka je ka gaishe ta.
Wace sallah ita ma gaisuwa ake mata?
Ai ka san inda nake nufi, ka ɗora hula a gaban goshi kamar gaske. Ka san inda nake nufin ka gaishe ta.
Bara'atu, wace ce zan gaisar haka? Ya kamata ki gane ina gode Allah da ya wadata ni da ke.
Kai kan ne malam ka gane, ka dai ji tsoron Allah a rayuwarka. Allah malam ka ji tsoron Allah.
Bara'atu, Ni fa yanzu abin da nake so ki fahimta, kimarki da mutuncinki kullum ƙaruwa suke a idona. Yanzu haka tun magana da kika ainihin bani shawara ta kwanakin baya take ta ainihin min kai kawo a cikin zuciyata.
Yau wace rana malam ya ɗauki shawara ta? Ina jin ka.
Shi yasa yanzu na shirya idan muka idar da sallar la'asar na je shago zan zauna in nitsu in ga wace alƙibla shago ya fuskanta, in ga ina yayi daidai da za a iya kasa kayan miya kamar yadda kika bani shawara.
Allah malam ka ji tsoron Allah a rayuwarka. Ka ji tsoron Allah. Wato lokacin da na baka shawaran ka riƙa sai da kayan miya. Ta kai da ni yanzu ba ƙananan yara ne suke zuwa siyan kayan miya ba. Zawarawa ba ta aure zaka je kana kasa kayan miya.
Subhanallah, subhanallah, ni?
Kai ka faɗa da bakinka.
Ah, Bara'atu, ki kyautata zato. Na faɗa miki ina kimanta shawararki tun daga ran da kika bani shawara. Wani abin mamaki da na kwanta bacci har mafarki ne. Waje ya haɓaka, al'umma sun taru, yara sun yi cincirindo, ana bani albasa, bani attaruhu, bani alayyahu, gididdiba min kabewa, ina ta tara 'yan canji. Na zo miki cike da kuɗaɗe.
Ina malam yake? Sai da kayan miya ma yanzu na fasa ba na so. In dai ni na baka shawara ba za ka sai da kayan miyan ba.
Limaza fa'alta zalika ya Bara'atu? Shikenan babu wani abu da zan yi na alkhairi sai kin kushe shi?
Wannan ne alkhairi, ai ni na kawo shawara sai da kayan miya, to yanzu na ce na fasa ba za ka siyar ba.
Bara'atu, ba fa zai yi in zauna haka babu ainihin sana'a ba, tunda kina aibata ainihin sana'ata wacce muke nema daga Allah ya kawo mana masu ba mu, kuma zan zuba kayan miya, shi ma ki ce ba ki so? So kike in koma ɗauke-ɗauke?
Ni ba zan so ka riƙa yin sata ba. Ba zan so ka riƙa yin sata ba. Amma malam a rayuwanka ji tsoron Allah. Ka bani da ni da kai mu huta a cikin gidan auren mu mana. Kai kenan ko da su kowane tsirfa daban da na wuce ban gama kashe wancan wuta ba wata sai ta taso mu. Haka zan dinga yin rayuwa da kai a cikin gidanka. Yau fari gobe baki. In ka wuce titi mutane suna akara makalla, ni kuma a gida ka zama mun akara bukalla.
Bara'atu, yanzu na fuskanci ke gaba ɗaya ba za ki fahimce ni a daidai ba. A bai-bai kike kallon al'amurana. To abin da nake so da ke yanzu mu tattara al'amuran nan mu miƙa wa Allah lamarinsa. Idan kayan miyan nan shine fi alkhairi Allah tabbatar. In kuma zaman shago ne ɗalibai mabukata su zo Allah ya kawo.
Ai ni bari ka ji. Da malam Marina ga Allah na miƙa shi. Amma maganar sai da kayan miya da kake tunanin za ka yi ni ba na so. A batta kawai. Allah ya kawo wata sana'ar. Amma a barta.
Bara'atu, ki gane fa mafarkin bayin Allah gaskiya ne, haka malamai suka ce ru'ya salihina haqqun. Na yi mafarki na ga abin alkhairi a mafarki.
Ina bayan Allah suke? Malam Allah dai da zuciya yake amfani. Allah malam Allah dai da zuciya yake amfani. A haka ba?
Bara'atu, ba za a bar ni in sake ba.
Ni kai ba za ka bar ni na sake da ni da kai a cikin gidan auren mu ba.
Shikenan, zan ainihin fita.
Allah ya tsare.
A yi dai du'a'i.
Ina yi.
A yi kuma 'yan dabaru da Allah.
Dama ai sai dai ka ce hakan tunda baka san ka fita kamar namijin kirki ya je ya nemo ya dawo da bakan leda ba. Yadda ka fita zungui zungui haka zaka dawo sunkui sunkui.
Ba damuwa, da zarar an fara kayan miya da shuɗiyar leda za ki gani insha Allah. Sai na dawo.
Haka ka iya. Ka ɗauki Kwankwaso kamar na kura ka yi gaba. Kullum aikinka kenan, kullum aikinka kenan. A yi 'yan dabaru, a yi ka zo ka fi ni ci a cikin gidan. To gwangwani uku yau zan dafa daga safe har rana har dare.
Ni dai gaskiya abin da ya sa ka ga na zo gurinka akan me maganan nan. Ba wani abu ba ne, so nake a gyara. Ka gani yanzu inna idan na gaya mata gaskiya ba ta ɗauka. Amma kai idan ka je ka same ta ka gaya mata, na san za ta ɗauka. Ka je ka gaya mata gaskiya tsakani da Allah abubuwan da suke, domin ba na jin daɗin a ce kullum ana rigima a cikin gida. In an yi yau a yi gobe, kuma duka akan abu ɗaya. Kaga yanzu fa haka ta zo ta samu ba aka je ta samu baba take gaya masa wai saurayin Zi ya zo da dalleliyar mota. Yanzu dan Allah a cikin surƙuƙin daji unguwan nan ina kake ganin mota za ta shigo? Ina ne wajen shigowar mota a cikin unguwan nan?
Ok, te ma ƙarya kenan ko?
Ni ban ce ta yi min ƙarya ba.
To me kake nufi da haka?
Abin da nake so ka gane, ka same ta ka gaya mata gaskiya. Kaga idan baba ya gano zancen nan, na rantse da Allah ran kowa sai ya ɓaci a gidan nan. Kaga kuma ba daɗin mu ba ne a ce iyayenmu kullum ana fitina a cikin gidanmu, kuma wai iyayenmu ne suke yi. Kaga ba daɗi.
Ka gama? Na ce ka gama? To wai bari ma in tambaye ka. Wai maganar wai saurayin Zi ya shigo unguwan nan, ya zo ya fita. Dole ne sai baba ya sani? Baba fa kaffa ka manta cewa in ya tafi masallaci wajen awa 3 yake bai dawo ba. Kuma maganar wai in je in sami inna wai in ba ta shawara, kana nufin inna dai ba hanya mai kyau take kai ba kenan ko? Za ka ɗora ta hanya mai kyau. To bari ka ji in gaya maka. Wannan cin fuskar taka da rashin mutuncin naka da rashin girmama mutane da kake yi ya fara isa ta. Maganar inna, abin da inna take yi wanda bai dace ba da wanda ya dace, mahaifiyarka ce. In ka ga dama ka bi ta, in baka ga dama ba ka je ka nemi wata uwar a duniya ka bi ta. Kuma bari ka ji in gaya maka. Ina so in gaya maka abin da baka sani ba. Kai yaro ne. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai hango sa ba. Kuma ina so in gaya maka wani abin da baka sani ba. Ka gani nan? Wallahi daidai da minti ɗaya bana so in ɓata wa inna rai. Kuma duk abin da inna ta ce a yi a gidan nan ina goyon bayan inna 100%. Kai in ta kai ta kawo ma ko? Ni zan iya bin inna. Kai gaba baban naka. Ya je in ya gama limancin nasa sai ka ɗora.
Ba haka ba ne. Ni ne ma za a kira a matsayin masoyin inna kuma mai mata biyayya. Domin kai ba biyayya kake mata ba. In dai har zaka ga mahaifiyarka ko mahaifinka akan hanyar da ba ta daidai ba, ka bi shi.
Ai wannan ba soyayya ba ce ni a ganina. Ni da nike nuna mata gaskiya ƙuru-ƙuru, ni ne masoyi na gaskiya kuma ni ne mai mata biyayya. Kuma kai ma nike baka shawara da ka shiga cikin lamarin nan. Mu zo mu ci gaba da bata shawara gaba ɗayan mu har Allah ya sa ta ɗauka.
Kai ne babban munafiki. Tunda duk wata fitina da take haɗuwa a cikin gidan nan kai kake haɗawa. Abin da aka yi da abin da ba a yi ba kake kwashewa ka je ka gaya baba. To na gano ka, bari ka ji in gaya maka. Na rantse da Allah duk wannan abubuwan da muka yi da kai sai na kwashe na gaya inna. Kuma wallahi zama a gidan nan ma sai ya nemi ya gagare ka wallahi. Balantana wai abin da zaka ci. Kaga ka fita daga harkata. Idan ka ƙi, na rantse da Allah gaisawa ma za mu daina yi da kai. Zan wuce ka wuce. Allah na gaya maka.
Ba na so taɓarɓarewar tarbiyyar gidanmu ta kai har haka a fara shiga tsakaninmu da kai. Amma ni dai ba zan gushe ba har sai na tabbatar da cewa ka ɗauki gaskiyar da nake gaya maka, kuma ita ma inna ta ɗauka.
Da Allah kar mu kalla tambaya nake yi.
Na'am.
Wani wai shi Malam Zakariya nake nema.
Na'am, Malam Zakariya.
To Malam Zakariya shi nake nema.
Eh. Na'am, ai ni ne. Ƙwarai lafiya dai ko?
To ai da alama matan da na ga kamalar kanan ga irami kuma karataya. A kar makalla yaro ta matsala ce take tafa da ni.
Asha.
Wato mutane sun san su ci kuɗinka, su amshi kayanka ka biya musu buƙatu.
Na'am.
Amma kai kuma idan taka buƙatar ta taso, wai sai a dinga yi maka yawo da hankali, a dinga nuna maka abubuwan ma ba za su yi ba. Kwana kwana.
Ayya, sai su ainihin yi tutsu.
Ƙwarai da gaske. A karam kallahu ba sai mun shiga ba.
Babu damuwa?
Ba matsala.
Na'am.
Na zo ne ko a tsaitsaye ka bani yar fatawar da zan tafi in dogara da ita. Abubuwan su wuce.
Na'am.
A karama kallahu, wato mace ne na aura muka rabu da ita.
Na'am.
Wato na sake ta.
Eh.
To shine na sa ta je ta yi aure, ta dawo saboda in aure ta.
Asha.
Amma kuma wai duk wurin da na je sai a dinga yi mun yawo da hankali. Wannan malamin ya ce mun sai ta idda, wannan ya ce ai sai an yi waye, sai ba ni kuma gaskiya sauri nake a karma kallahu. Ina da uzuri ne. Akwai inda nake son tafi da matata, zan ɗan iya tafiya ne, kuma da matan nake buƙata in tafi.
Dan uwa, idan na fahimci bayananka, kana nufin da saninka ta yi auren ko kuma?
Ƙwarai da gaske, ni na sa ta yi saboda in dawo da ita.
To magana ta Allah ɗan uwa, wannan al'amari naku bai hau kan layi ba. Ya za ku ainihin rinƙa keta hududun layi? Wurin kisan wuta fa kenan.
Ƙwarai da gaske, na tambaye malamai. Akwai malamin da ya ce mun in je in yi ba komai, ba abin da zai faru.
Asha, asha, me yasa duniya ta zama a haka? Mutane su sauka daga saiti na shari'a. Ita fa shari'a ba son zuciya ba ne.
To a karma kallahu, da yadda zamani ya zo aka ake bin sa, mafita ake nema ko ba haka ba ne?
In kuma ana buƙatar mafita sai a lalace?
Subhanallahi, ba lalacewa ba ne, mafita ake nema karma kallahu. Na zo ne ka bani ƴar gurguwar abin nan fatawa mai sauƙi, mai sauƙi nake so akan wannan al'amarin nawa. In je in yi abin da zan yi a karma kallahu, shine musabbabin zuwa na wajenka.
Dan uwa, gaskiya a wajena ba za ka ainihin sami ƙofa ba, domin ba zan ainihin taimaka maka a ainihin keta hududun lahi ba.
Idan ana neman mafita ba zance ne na keta hududillahi ba. Mafita ake nema, kai ana neman mafita a karma kallahu, da haka fa na zo wajenka.
Ya ilahi, ya kuka zama haka? Nan fa aka samu wata shakiyiya ta zo ta yi min irin wannan daɗin baki. Ashe ashe ita ma auren kisan wuta aka yi. Daga yin aure kwana biyu ta hura min wuta sai da abin ya watse.
Subhanallahi. To a karma kallahu, abin kuma yana faruwa a kanku?
Ƙwarai kuwa.
To wace ce wannan kuwa?
Wata baiwar Allah Kamila, ga sunanta kyakkyawa amma bata amsa sunan ba, sunanta Musulma.
Wa ka ce a karma kallahu?
Musulma.
Malam, to ai kai ni sai yanzu ma na fahimci yadda abin yake.
Subhanallah.
Karma kallahu.
Subhanallah.
Kai Zakari.
Zakari haka gaya ban Allah.
Kwarai da gaske, daga yanzu na daina ce maka karma kallahu, sunan ka Zakari ko kuma in ce Zakarai. Ba Zakarin ba.
A'udhu billah. Zakariya.
Wato na fuskanci gun da matsala take. Wato ina tunanin ma kai ka hana ta ta koma gidana kenan ko?
Ni?
Kwarai da gaske.
Babu hannuna cikin wani al'amari ɗan uwa.
To ni ne mijinta.
Na'am.
Kaga shagon nan da kake zaune?
Na'am.
Wannan gidan? To gidan na yaro na ne. Zan sa a tashe ka sai ka zama baka da tsuntsu, baka da tarko, kuma zan buga ma sharrin da daidai ma ruwa ma ludayi sai ka kasa sha karma kallahu.
Subhanallah.
Dan uwa, kar ka zama abokin shaidani mana.
Ni na fi ma ƙarfin abokin shaidani.
Ya Allah.
Ya wannan ɓangaren ne. Ko Allah ba wani abin da zaka kira Allah, na san Allah. Duk abin da zaka kira kar makallahu ka gaggauta sakan mata mara ta koma gidana, idan ba ka ba zan yi amfani da duk abin da na iya.
Ah.
Idan kuma kama ta kar makallahu in kwaɓe in dake ka.
Ah. Subhanallah, subhanallah.
Billahi za kar makallahu zan kwabewa in kwana ina dukan ka in ma dukan laushi ya kar makallahu.
Dan uwa. Ka ainihin tausasa zuciyarka dan uwa.
An kiya tausasa kan wannan ba zan tausasa zuciyata ba.
Sahura!
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abincin nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Kwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake haɗa shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samu.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Alhamdulillah da zuwan kamfanin Biz Classics. Nesa ta zo kusa kenan. Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Hajiya ta ya kika gani?
Irin wannan tsayawa kwarkwasa da iya yi tun ɗazu kike ciki kike abu ɗaya ki ƙarewa.
Da yake so in yi. Ai gara in gyara jikina, so kike in tafi mota ina gyara. Ai gara in fita irin nan ina fita in gaya miki sabon kamu.
Gaskiya ko ni na yaba wannan wankan. Ai kina fita yau dole ki yi babban kamu.
Allah Hajiya ta. Ya haka ake yi.
Sai ka ce kayanki.
Aha ba Hajiya ke kuma ya zaki min hakan nan. Abin hada gori ne kuma? Ai na ga kayan nan dai wallahi dai ni ma biya nake ba kyauta ake bani ba gaskiya. Yawwa bai kamata kina min haka ba.
Ni dai ban da matsala, in dai za a fita a je a nemo in ga an yi min haka, to ni an gama da nawa shafin kenan. Zan yi addu'a yanzu zan zo in zauna in ce Allah ibada sa'a. Kin san mu sana'a a gidanmu gadatta muka yi. Kin ga a gidanmu in babu mai kitso akwai mai ƙunshi. Gaba ɗaya ni kuma da na tashi na yi kitso na yi ƙunshi, ƙarshe ma har da ba da hayar kaya nan gaba har da aron waya.
Hajiya ta kenan ina yin ki. Kake damu. Ai haka ake yi.
Wannan da kika gani su hau manyan mota, su hau manyan kaya, duk aro ce in gaya miki. Shi yasa ma muka dan ara muka ya faru irin normal din.
Duk da yanda za a yi kuɗaɗe su shigo, to yanzu na ɗora ƙafa.
To baki dai saka ba, ga ina saka miki ya na iya.
Gashi nan kuma ɗasu da ke.
To hajiya. Ina fita ki hau agalami ki baza min addu'a. In samo mai maiko maiko yanda zaki ji damas.
Insha Allah. Ai dole. Ai dole ma yau rakiya zan miki har ƙofar gida.
A to mu je kya gani.
Dole ne in raka ki yau har ƙofar gida irin wannan wanka.
Ya da. A to.
Ai dole na raka ki yau.
Allah hajiya ta.
Kai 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 kai. Masha Allah. Kai. Ka duba ka ga yarinya mai sa'a. Kayan ma sun fi mata kyau a kaina. Allah ne ya sa ta dace in ji alat.
Wai yaya haka ne iya? Ya hannunki fa ya sanyi haka ne? Haba dan Allah, me kike nema ki ja min ne? Eh, ki ja min abin faɗa ki da a riƙa nuna ni da leɓe. Mutumin nan tun da ya riƙe wuta, idaki akan wannan abun, wallahi in ba mai wasa ba sai ya kai ki gidan Ladan.
To ni yanzu dan Allah ya zan yi? Ni ma na yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Kin san harkar nan dole sai da waya. Haka fa kika tura ni kika sa na je gida Anty Sadiya na karɓo wayan nan. Na zo rimi-rimi kamar abin arziki. Daga baya ta zo ta kira ni tana ta min masifa. Haka na ɗau wayar ta na je na mayar mata.
To a yanzu ture fusata da kika zaki. Dan ranar dole sai naka daɗin zama ne sai bare. Ki tattara ki koma wurin Sadiya ki ce mata in ji ni na ce ta ba da wayan nan. In kuma ba haka ba zan yi taron dangin jama'a zo a kama mun mu ɗaga mata. Na menene? Eh, za a mana tonon asiri faɗa da kuka. Ta zo a rurrufa ta ba da waya mu kama tasha. Idan muka kamo tasha muka samo, shikenan kowace wace kuturu ya sha giya ya dadumi soja. Amma in ba haka ba wannan mutumin, wallahi mutumin nan yanda yake tsiri yana kaina, wallahi ba abin da zai hana ban gano ki a gidan Ladan ba. Allahu akbar. Kalli da ido na ba.
A'a, gaskiya ya zan yi, dole in tashi a tsaye ai. To kina ta maganar waya, to ke ki kawo wani abu a gurin ki mana, ba sai a je a siyo wayar ba kawai a huta.
Wani abu kamar ya a wajena. To ai kin san duk yanda aka samu, kuma kin san yanda aka yi suka ƙare. Da abin da aka samu ai kin san ta ina suka fita. Ke dakata. Haba malam. Eh, dole sa feci. Dole duk su gudu su baki. Ina hoda. Ina barbaɗa kumatu. Ina hawayen masoyi, ina jan baki. Kin zauna fuska baki kirin kamatawa a nan? A dole su gudu. Da da kike dan zuba wannan barbaɗa kumatun kina wannan hawayen masoyi, ai kin ga suna ta faman layi buni buni a aiko gida ana sallama da zi. Malama ta shi ki nemi hoda. Ki nemi jambaki, ki nemi barbaɗa kumatu. Ki zana hawayen masoyi a shiga gari. A kawo waya kuma mu kama tasha.
Kenan.
Ina uwar gidan Ladan. In kin ga kuma gidan Ladan zaki, ni in tattara in tafi ƙauye dan ba zan ga bakin ciki ba. Da ni da Ladan. Sai dai na Madina ne. Ladan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yau. Bara'atu, kina gani na kuma sai ki zungu-zungu ki gaba?
A'a, ina jin ka.
Ya kamata Bara'atu idan na ainihin shigo gida aka fuskanci a ƙofila nake, an tunzira ni, an fusata ni, na shigo da zafi, sai a watsa min ruwan sanyi in samu salama.
To tunda ruwan sanyi kake so bari in watsa ma.
A ba wai haka nake nufi ba.
A'a.
Ina nufin na je waje mutane sun tunzira ni, sai a ainihin tare ne da kyawawan kalmomi wanda za su tausasa min zuciya, amma ina magana kin yi mursisi kin yi gaba.
Ina malam yake? Ba na buƙatar kana ɗauko magana ka da mutane a waje kana kawo min ita cikin gida. Matsalar haka kai a cikin gida daban, matsalar ka da mutane a waje daban. Ka gane ku ka dai can ku arata da kai da su a waje. Kai ka san abin da ya haɗa ka da su.
Bara'atu, ki fahimce ni, wani bawan Allah ne shakki ya zo yana neman ya ci mutunci na.
Laifi kai mai.
Laifin me zan masa? Wani abin takaici ba fa kowa ba ne ba, mijin musulma.
Musulma?
Musulma dai ta wajena.
Ta wajen ka ma?
A ina nufin a da. Kafin mu farraƙa.
Haka ne.
Wai ya zo dole ainihin shagon ma da nake zama zai sa a ci mutunci na, zai zo da 'yan sanda a kama ni. Saboda bai da mutunci.
To me tsakaninka da shi yanzu tunda ka yi masa saki uku?
Eh, a ba uku ne mata ba ai.
Gaskiya ne. To kenan kana nufin yanzu dawo da ita za ka yi?
A ba wai ina nufin zan dawo da ita ba, amma dai idan kayi furici a cikin furici ɗaya a cikin kalma uku a cikin furici ɗaya matsayin ɗaya take. Eh, amma dai ba wai ina nufin za ta yi ruju'i ba ne. Yana cewa zai zo da 'yan sanda a kama ni a Kano.
Kai ba abin da ya dame ni. Ko sojoji zai ɗauko, ko agwa zai ɗauko ya zo ya sa a kama ka, ba abin da ya dame ni. Da ka dawo da ita ka dawo da ita ba ruwana. Ka ƙara ɗauko magana wani kana zuwa kana gaya min a cikin gida. Matsala ka can daban da su, matsala ta da kai daban.
Bara'atu, Bara'atu, kar fa ke min bara'a a karo na biyu. In na tashi miki bara'a a karo na uku za ki ji ba da bara.
A'a. Malam. Malam.
Na'am, kin kira ni na ansa.
To abin da ai ban mamaki.
Me abin mamaki?
Da gaske tsakaninka da Allah yau ba za ka fita ba kenan?
Na taɓa yin haka?
Sau ɗaya.
A nan gidana ne. Ko tiya ne zan shekara a cikin gidan nan iyakar ki dai ki ce a kawo abinci a kawo sabulu ko? In an ba a kawo ba shine sai ki faɗi wani abu. To zama na yau.
Wani abu.
Na zauna ne yau saboda rannan wanda kuke nema ɗan ƙasar waje mai mota ya zo bana nan. Ba a san masallaci ba. To yau ya zo ina nan. Shi ya sa na zauna idan ya zo to in bai zo ba ni na ce nawa ya zo.
Ai ba.
Wanda duk ya riga zuwa yanzu to kawai shine miji ba ɓata lokaci.
Ban da abin kama da ranar ɗin ma ai aka sai aka samu. Yaran gidan nan duk ba sa nan, sannan kuma yara suka kama mai zane a jikin mota. Wani dogon sunan nasa da na gaya maka yadda suka rubuce shi akan motar nan. Amma yau ne maka alƙawari idan ya zo, ko kana masallaci ko na rasa yaro, zan zunduma hijabi na in kawo shi wurinka. Ka tashi ka je masallacin ka kawai.
Hanne ko ya zo ko kar ya zo ni ba matsala ta ba ce, amma ko me za a yi yau ina nan. Yau za a yi ko me a ƙare shi.
Malam, don Allah, don Annabi ka daina kira mun ladan ɗin nan.
Na. To.
Don Allah, ka daina.
To.
Ka bari yarinya ta dangwali arziki mu ma mu dangwala. Tashin hankali irin wannan da me ya kama malam?
Haka ne.
Ba daɗi. Na ce maka yaron nan zai zo, zai zo, zai zo, in ya zo zan kira ka tashi ka tafi.
Wai ina Zainabu take ne?
Wa alaikum assalam, to ga tunan. Kin dawo?
Daga ina kike? Ba kya ji ne?
Ita ta sani.
Ita ta sani.
Shi ma ya sani.
Na sani da za ta tafi kin gaya min inda za ta tafi za ki ce wani na sani? Ke, ki gaya daga ina kike?
Amma ai ka san dai ta malam ba ta wuce amma.
To me amin ɗin? Zainab, daga ina kike?
Daga gidan Anty Sadiya.
Kurum.
To.
Ta magana ɗaya kullum?
To yanzu saboda Allah Zainabu ki ɓata wa kanki mutunci ki je gidan ƴar uwarki ki saci kayansu kuma in hana ki zuwa gidan kuma yanzu ki ci gaba da zuwa shikenan za ki zama ɓarauniya kenan ta gaske?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ba ji daɗin wannan kalma da ka bakin ka ba.
A rashin jin daɗi yanzu kika fara.
Amma malam ko duk garin nan za su taru su jefi zai da bakan maganar nan, ai kai bai kamata a ji ka a bakin ta ba, uba ne fa kai. Dan ka taɓa kayan ɗan uwanka sai ya zama sata?
Sata ce.
To gaskiya ban ji daɗi kai dai wannan kalamin da ya fito daga bakin ka ba, ka bar wani ya faɗa. Amma kai dai bakinka wallahi ban ji daɗi ba, Allah ya sani.
To shikenan yanzu dai ina nan mijinta ya zo in gan shi in mai yiwuwa ne ga ta ga ni ga ki sai a ƙare abin dan yau ne ranar ƙarshe kawai.
In na ce maka na ji daɗi ne ƙarya.
Inda kika san lahirar ku yau haka za abin zai zama.
Malu dai. A'a.
Ya hujjaj.
Malu dai.
Salamu alaikum.
Ke al'amura.
Alhamdulillah ƙoƙari.
Ya hidima.
Alhamdulillah. Ka cika zirga zirga ina ta abun nan.
Ai na ga Malu dai, ka ƙi ka fahimce ni ne, so nake ni maganar nan da kai yanda za ka gane me nake nufi.
Na. Maganan nan na duk na fahimta, na gaya maka kayan nan ni ba sayarwa nake ba. Ba haya nake badawa ba. Saboda Allah yanzu ma dinga irin wannan cece kuce da kai. An dinga nanata ma magana, na nanata ma, na nanata ma, a dinga abu kamar alwala.
Malu dai, ka fahimce ni. Abin da nake so a harkar nan da kai hadi Malu dai. Harkar nan da nake so a yi da kai a ci gaba da yi. Za ka ga alfanunta. Yanzu nai da kai ka riƙa bani kayan nan ina saka ina zuwa ina da ma'amaloli na da su. Yanzu wannan da na karɓa na farko na je na da su, ka ga wata matsala ta faru?
Na gaya maka na ce wancan ma kima ka na duba da mutuntakar ka, amma ba wai don kuɗin ka ba. Sabi fa da Allah. Kuma mutumin nan ganin ya jinkirta bai zo da wuri bai sa na ɗauka yanin na baka. Na gaya ma kuma ba haya nake ba.
To na yadda. To ai shine dalilin da yasa kaga abokanan aikinka ba na son su riƙa jin maganar nan. Mu shiryo ta da ni da kai al'amarin nan ya tafi lafiya lau. Idan ka bani, ni abin da nake so ka fahimta, ni fa abin da zan riƙa baka ya fi abin da kake samu a harkar wankin nan.
Abin da nake samu ai ya ishe ni. Ni ka san mai godiyar Allah ne.
Yanzu nawa suke baka wanki?
Kai? Tun daga waje baka gani baka ga gurin mu ba? Ai kamfani ma muka koma yanzu. Taguwa da wando in wanke ma. Allah sai ka dushe da jaka guda.
Kai. ₦200 ake baka ka wanke kaya ka goge. Ni fa kawai sawa zan yi na je ne buƙata in da su zan baka ₦500.
Nawa?
₦500.
Jaka biyu da rabi?
To menene? Biyan buƙata ka gane mutane ne yanzu da kake gani ba su cika yin al'amura dan Allah ba. Idan ba ganin ka akai da babbar riga ba da sutura mai kyau ba a yin harka tare da kai. To kaga wannan dalilin yasa in ka kula da haka ma sai ga ashe ma abin ma da zan yi ma wani abu ne mai kyau. Ba ni da kayan da zan saka na riƙa shiga taro da su. Shi yasa nake da buƙatar ka riƙa agaza mu da yan kayayyakin nan ina shiga ina dan lalube. So nake in yi abin da zan yi a samu a wani mai ko ba zan manta da kai ba. Da kai za a ci gaba da yin gudanar da harkokin nan.
Daga zaune ka sa na miƙe. Don Allah, mu dubi Allah. Idan na baka kayan nan, in na baka kayan nan, don Allah ka riƙe alƙawari, ka dawo da su akan lokaci.
Ba matsala.
Abin da nake gudu, kada a buƙaci kaya, ya zama kuma suna hannunka.
A'a wannan ni ba matsala ba ne.
Sannan ina da sharaɗi, in na baka karkasa daga nan.
Eh.
Domin wanda zan baka kayan nan, mutumin gabar da mu ɗin ne. Don su gaba ɗaya kayan su ma in ba fari ba ba sa sawa.
To ba matsala.
Mutanen gidan gishiri ne can sayi.
Ba damuwa.
Haka kuma nan kakkai yamma da shi.
A'a ba damuwa.
Don Allah don Annabi in na baka kar ka sa kayan nan a nan, ka bari sai ka je can.
Ba kakka damu.
To yanzu zaka bani kuɗin yanzu ko kuwa sai ka dawo?
Duk yanda ka zaɓa.
A to ni ba gwannan dafa kuɗi yanzu ba?
Ba matsala.
Sabi fa da Allah.
Ga 500. Mu je a ban kayan nan. A bani dan Allah uzuri ne inda nake zuwa ne lokacin zuwan mutanen da nake so mu haɗu ne.
Wannan biyar ɗin ita kenan ko kala biyu kake?
Ita kenan da ni amma na baka in na da maka da kayanka duk sanda na zuwan kuma karɓo zan ba da wata ai.
To kala biyu, kala ɗaya ya isa ba kala biyu ba.
Eh. A bani a kala ɗaya to ai yau ne kawai. Gobe na san sabon samfurin da za a wanke kuma in gani.
To
Duk sanda na zo zan ɗauka ai zan zo da zan gaskar da zan zaɓa.
don Allah kafin almuru shigo min da kayan nan.
Baka da matsala.
Kafin almuru, kafin karyawar zo mu je, zo mu je.
Mu je ka bani ina ƙara makara. Mu je a bani, mu je a bani.
Ai ko yanzu zan baka.
Ka hajare mu cewa ne ina za ki je da yaren Indiyawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni billahi azim ka ban tsoro. Haka wannan bibiya, dan girman Allah ka daina bibiya ta. Wai ba na gaya maka ba, ka bari sai na gama idda. Yanzu ma tauri nake yi wallahi fita zan yi.
Ban da abinki musulmatin. Wanda ya ajiye irin wannan kaya, ai dole ya bibiya.
Sai ka ce ka aje kayan wanki ko? Yanzu fa maganan nan da kai fa haramun ne fa.
Mutum da iyalinsa, me abin haranci a ciki? Haba musulmatin. To dakata, na ma je na ga wannan shashashen Ustaz ɗin da kika je kika aura. Ni na ma kula akwai wani abu, a shi ina jin shi ne ma yake ta bi ko ina yake ta yawo, yake ta gaya wa duk mutane, duk inda na je ake cewa wannan abin namu ba zai yiwu ba.
To ni duk ba wannan ba, zancen da kake faɗa, wannan magana fa maganar Allah ce, ba dan Ustaz ya faɗa ba.
Shi ma maganar Allah ya gaya maka, kuma mu har gida malamai suka zo suka gaya mana cewa mace idan an sake ta dole sai ta gama idda za ta kula wani, idan ta kula wani namiji haramun ne. Dan haka dan Allah ka bar ni, dan Allah ka bar ni.
Haba. Tsakanina da ke ne ai babu wani abin haramci. Matata ce fa, kuma na zo zan ɗauki abina, menene abin haramci a cikin kai ajiya ka zo za ka ɗauka? Eh? Gaskiya ni ba abin da ya bani mamaki. Wai a ce a rasa inda za a kai ki, ki je ki auren kisan wuta sai a wannan wurin Ustaz ɗin? Mutum ko kumari babu? Haba, gaskiya ba din kar in rushe da kuka a wannan wajen, in ta kuka har gari ya waye ba, ya raina ni wannan Ustaz ɗin, da na rushe da kuka a wannan wajen.
To me ya hana baka yi kukan ba?
Haba, wannan Ustaz mara kumari, abu kamar kafa tsire akan tukuba. Gaskiya ma yawan na ji tausayin ki wallahi. Allah.
Amma ai kai ka tunzura ni. Kai ka tunzura ni. Inda baka tunzura ni ba, da sani na da komai, tunani na ya gushe, zuciyata ta bushe, na ƙeƙashe, na biye wa son zuciyarka, na je ne auren kisan wuta. Ai wallahi kullum ina da na sani, shi yasa kullum na ɗora goshina ina sujada ina ta neman gafara wurin Ubangiji saboda ka so ka halakar da rayuwata. Don haka ni yanzu asibiti zan tafi, bani da lafiya.
Ai shikenan, abu mai sauƙi, ai sai mu je in sauke ki.
Wa!
Ni din?
Kai za ka kai ni asibiti?
Ƙwarai da gaske.
Haka kawai ka je ka salwantar da rayuwata? Wallahi ba zan bi ka ba. Ai na ratse da Allah da in bi ka ka kai ni asibiti in hau motar ka, gara in koma cikin gida kai ciwon ya sai da kai ya ma yi ajali na.
Mai gidan naki? Haba mayawan, haba musulmatin. Ba gaskiya ne. Ba komai. Ba din ba da zuwa zan in so katifa, in zo in shimfiɗa ta nan wurin, in ta kwana a nan wurin. Amma ba komai.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karbo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum.
Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa ga wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na